Amma qunutun nawazil, alqunutu na idan annoba ta afko mutane, kamar yanzu da wasu wajajen ake ta kwalara ko wasu wajajen ana ta kwalara.
أحببتك اللهم محبة دواها لي، وأحببت محرابك وكل لنورك دال،
Misali annoba ta afka mutane ko Ebola ta faɗo, an gane ai, ko corona
وأحببتك اللهم وخانتني أفعالي، وقوفي على بابك إليك أرفع الآمال، إليك أرفع الآمال.
misali ta faɗo, eh to sai ake ta addu'a Allah ya yaye ta. Kaga yanzu wannan ai annoba ce ta afko mana ai. To idan za a yi alƙunutun ta ita, wannan na nawazil ne, wani annoba ne ta afko. To ita a nan ana bayyana addu'ar a fili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana bayyana ta a fili, sannan kuma yana ɗaga hannayensa sama. Mamun da ke bayansa suna cewa amin, amin, amin. An gane? Suna cewa amin. To wannan kesinta daban na? Na? Ko sallar sirru ce ita nawazil ai ba a kowace sallah ake yin ta. Qunutun nawazil ba sallah asbahi, azhar, la'asar, magriba, isha duka ake, kowace sallah za a yi ta yi. Idan aka zo za a bayyana kara, za a bayyana ta a fili. Akwai manganin duk, akwai riwaya guda biyu kanta. Wata riwaya ana yin ta kafin ruku'i, wata ana yin ta bayan an dago daga ruku'i. Da haka ana bayyana addu'ar, kuma shi yasa manzo Allah bai bar wata specific addu'a da za a ce ita za a lazimta ba, saboda ai nawazil din daban-daban ne. Akwai wanda zaka samu su annobar su sauro ne dame su, sauro ne annobar su. Akwai wanda zaka samu annobar su ambaliyar ruwa ne. Akwai wanda zaka samu annobar su amai da gudawa ne. Wasu annobar su corona ce, wasu annobar su kaza ne. Kowa da annobar su, shi yasa aka.